Me yasa kika kawo ƙarar mijinki kotun soyayya?
Dalilin da ya sa na kawo ƙara wannan kotu, wannan mutumin da kuka gani maha'inci ne, kuma azzalumi ne, sannan macuci ne, maha'inci ne wanda bai san halacci ba.
To ki sani laifi ne a nan kotu yin maganganu masu tsauri ko kuma jifan mutum da wani makami a wannan kotun.
Amma ya rasa abin da zai saka min da shi sai butulci.
Hajiya Balaraba, idan ana magana halacci, baki sake magana irin wannan gurin ba.
Malam, ba da kai nake yi ba. Da mai shari'a nake magana.
Ba zo kanka ba, Alhaji Kamis.
Kai ka san ni ba jahila ba ce.
Ai Hajiya Balaraba, da ilimi da jahilci dukkansu ana gani a yanayi na rayuwar ɗan adam. Kamar yadda mutum yake ganin siffarsa a jikin madubi.
Za ka iya duk abin da ka ga dama. Amma ina so ka sani, na yi nadaman aurenka.
Ai ni nake da nadama, na yi da na sanin auren mace mara ilimi wacce za ta iya saɓawa mahaliccinmu don biyan buƙatarta.
Ki sani fa kowa yana rayuwa ne bisa halinsa da kuma ɗabi'arsa.
Alhaji Kamis bai duba tsawon shekarun da muka yi da shi ba, bai duba zaman taron da muka yi da shi ba, bai duba hakkin a matsayina na uwar gidansa da nake tare da shi ba. Ba tare da ya sanar mun ba, sai guda kawai na ji an shigo min da amarya a cikin gida.
Hasali ma lokacin da ya je ya nemi aure na wajen mahaifina ban san da zancen ba.
To ai da ke da baban naki dukan ku munafukai ne.
Soyayya, soyayya.
A kaɗan. Tambaya zan yi, duk wanda yake da abin cewa a cikin mata ko a cikin maza sai ya ɗaga hannu domin a bashi dama ya faɗi abin da muke tambaya a kai. Wane ne a cikin ku zai iya mana bayani game da so? To ga wani namiji nan a baya, miƙe kafin ka fara magana ka faɗa mana sunanka.
Sunana Hafiz.
Muna jin ka, Hafiz.
So kenan shi kaɗai ne yake da mabambantan fassara. Wasu su fassara shi da fari, wasu su fassara shi da baƙi, wasu kuma su ce asiri ne ko kuma mallaka ne. Wasu su kira shi da maɗaci, wasu kuma su ce yanayi ne. Haka zalika wani lokacin ka ji shi a tare da kai, wani lokacin kuma ka neme shi ka rasa.
Very good. Lallai so ya sha kirari a gurin Malam Hafiz. Mun gode, za ka iya zama. To yanzu bari mu lalaba a cikin mata mu ɗauka su ma mu ji abin da za su ce. To ga wata nan, tashi sai ki mana bayani yadda kika fahimci so ke kuma a taki duniyar.
Sunana Future.
Ci gaba.
Ni a duniya so ba shi da wata fara da zai samu a gare ni. Face tsangwama da kyara da kuma hantara. So ƙarya ne, sannan yaudara ne, sannan ganganci ne, sannan ha'inci.
Sorry baiwa Allah, I feel your pain. Wataƙila kin faɗa soyayya ne ta ɓangaren hagu, shi yasa kike masa wannan fassarar. Don haka duk bayanin da za a yi miki ba za ki gane cewar so yana da zaƙin har da ya wuce zuma ba.
So ganganci ne, sannan asara ne.
Ki haƙuri, gaskiya na tausaya miki saboda wannan abin da ya same ki, so ne miki shigar bazata. Wannan maganganun sun taɓa ni. Na daɗe ban ji magana akan so wadda ta girgiza ni har ta sa ƙwalla ta fara fito min irin wannan ba. Amma ki sani akwai Allah. Wallahi, wallahi, wallahi duk masu irin aikata irin wannan mummunan abun akan 'yan mata ƙarshen su baya yin kyau. Ki ci gaba da addu'a. Na gaya miki, na ƙara gaya miki, no condition is permanent. Ba wani yanayi da ke ɗorewa. Duk abin da ya farko wallahi yana da ƙarshe. Addu'a magani ce kuma makari ce a gurin mumini, kuma ke mumina ce. Ina godiya.
Lallai kin tabbata mai son zuciya kuma mai son kai wajen gurɓata ruwan da asalin cewa ne. So fari ne tas, ba ɗigon baki a cikinsa. Idan kika ga ya sauya kala, to an sauya masa ne. Ko kuma idan ɗanɗanonsa ya sauya, to an cika masa gishiri ne ko kuma an baɗa masa ruwa.
To dukan ku zauna, mun gode.
A cikin mutane 100 idan za a tambaye su kowa ya bayani akan menene so, kowa zai faɗi irin bayanin da zai yi a kankin kansa, kuma za ka ɗauka cewar kowa akan daidai yake. Yes, don't be surprised. Kowa idan ya karanta littafi akwai irin darasin da zai yake iya ɗauka. Wani ya ɗauki kyakkyawan darasi, wani kuma ya ɗauki mummunan darasi. To a halin yanzu ma iya cewa jira ya ƙare, dama domin a nishaɗantu muka ƙirƙiri wannan fage na muhawara don mu ba ku dama a wasa ƙwaƙwalwa a kuma faɗi wani abu da ake buƙatar a san shi.
Soyayya, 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 soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya.
Duk wani ko wata wanda yake jin an yaudare shi, muna gayyatarsa da ya zo ya ba mu labarin yadda aka yi. Mu kuma za mu gayyato kuma sannan mu titsiye wanda ake ƙara. Ku kuma masu kallo tare da alƙalai za ku tsame mai gaskiya daga ciki, ku kasance da mu. Na sani kuma mu duka mun san cewa yaudara ta zama ruwan dare a wannan zamani. Samari da 'yan mata sukan shiga rayuwar juna su yi kane-kane, alhali a ransu sun fi san ba aure ne a zuciyarsu ba. Hakan yana jawo karyewar zuciya da zub da hawaye har kuma da kamuwa da ciwo, har mutum ya zo ya zarce, a wasu lokutan har akan rasa rai, duk a dalilin yaudara da kuma cin amana a cikin soyayya. Ko maza ko mata, yana da kyau mutum ya sani idan baka da ra'ayin auren mutum, to fa kada ka shiga cikin rayuwar mutum har ka zo ka ɓata mutum lokacinsa. Yin haka cutarwa ne fiye da yadda kuke tsammani. Ku kasance da mu.
Masu kallo, yana da kyau ku sani cewa kotun soyayya kotu ce da aka kirkira domin tunkara da kuma ƙoƙarin warware wata matsala da take damun rayuwarmu a wannan lokaci. Matsala ce da take damun matasa maza da mata a ƙoƙarinsu na zama ma'aurata. Ba wai laifin mazan ba ne kaɗai, haka zalika ba laifin matan ba ne kaɗai. Laifi ne na kowa da kowa a cikin ɓangarorin da muka ambata. Yaudara, cin amana da kuma zalunci a cikin soyayya shine abin da kotun soyayya take ƙoƙarin ganin ta magance shi a koda yaushe. Wanda kuma na tabbata za ku shaida mana cewar ana samun nasara wajen wannan abu da kotun soyayya ta ƙudura. Akwai labarai da dama da akan samu masu taɓa zuciya, masu ban tausayi, wani lokacin ma masu ban takaici. Daga nan sai a bibiye su a kuma yi ƙoƙarin lalubo waɗanda abin ya shafa domin ba su dama a kan su shigo wannan kotu ta soyayya su yi ƙoƙarin ba da labarin abin da ya shafe su kai tsaye, don mu da ku masu kallo mu ji daga bakinsu, kamar yadda Hausawa suke cewa waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Wani abin mamaki da kuma ban sha'awa shine duka labaran da muke kawo muku a cikin wannan kotu ta soyayya labarai ne na gaske da kuke jin su daga bakin waɗanda abin ya shafa kai tsaye. Daga cikin mutanen da muka samu labaransu muka bibiya, mun yi ƙoƙari mun nemi akan su zo wannan kotu a ji ta bakin su kai tsaye. Amma wasu sun ba mu dama sun zo, wasu kuma ba su ba mu dama ba, sai dai sun amince mu ambata labaransu kai tsaye domin mu da ku masu kallo ku saurara ku kuma hankalta da dukkan abin da ake faɗa a koda yaushe. Wannan shine ƙoƙarin kotun soyayya a koda yaushe. Muna fatan jama'a za su ci gaba da bibiyan mu domin kawo muku irin waɗannan abubuwa masu ban sha'awa da kuma tarin nasarori a ciki. Mun gode.
Mata kun cuci maza, maza kun cuci mata a cikin soyayya. Mu aikinmu saurare kuma sannan mu ji wa yake da gaskiya a cikinku. Wa ya cuta, wa aka cuta, wa ya ci amana, wa aka ci amana. Sannan kuma wa ya yaudara, wa aka yaudara. Sannan za a yi zube ban ƙwarya, sannan kuma a yi tankaɗe da rairaya. Haka zalika kuma za a titsiye mara gaskiya. Wannan shi ne taken wannan shirin Kotun Soyayya. Wannan shiri Shi ne na farko irinsa a arewacin Najeriya.
Soyayya. Tausaya ma juna. Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce. Kun yarda da juna, kun ga soyayya ce. Kun tantance, kun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya, soyayya. Kuka to, bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
Awwal.
Ya mai girma mai shari'a.
Kafin ka fara gabatar mana da shari'a, da akwai abin da ake ɗauke da shi na yau daga masu bibiyan mu a social media?
Akwai, ya mai girma mai shari'a.
To, bismillah.
Akwai wani bawan Allah da ya aiko mana da saƙo, kuma saƙon nasa ya bambanta da sauran saƙonni da ake turo mana.
Wane irin saƙo ne wannan?
Ya mai girma mai shari'a, saƙo ya turo kai tsaye cewar lallai zai maka kotun soyayya a kotun ƙoli.
To, akan me?
Ya ce yana zargin kotun soyayya ta ƙi ta yanke hukunci ga wanda ake zargi da cewar ya kashe masa ƙanwa.
Awwal.
Ya mai shari'a.
Ka gane ko akan wace shari'a yake magana?
Na gane, ya mai shari'a. A ina karanta na gane kowace shari'a ce.
To, wannan akan wace shari'a ce wannan da har ta kai ta kawo yake mana threatening haka?
Shari'a ce ta Husna Madaki da ta gabata, wadda wani ya kawo ƙara akan cewa ta kashe ƙanwarsa, kuma sun gabatar da shaidu.
Shi ne wanda kotu ta yanke mata hukunci?
Shi ne, ya mai shari'a.
Ai mu ba laifinmu ba ne. Mun yi duk wani ƙoƙarin da za mu yi domin a tabbatar da adalci akan wannan case ɗin. Awwal.
Ya mai shari'a.
Ka aika masa da reply ya zo kotu ya zo ya shigar da ƙorafi. Idan da yanda za mu yi mu taimaka masa ta wata hanyar, za mu taimaka masa. Amma kuma ya daina maganganu barazana irin wannan.
An gama, ya mai shari'a.
To, lokaci ya yi, Malam Awwal. Sai ka gabatar mana da shari'a kuma sannan ka karanto mana ƙarar.
Na gode, ya mai shari'a. To, a yau shari'a da kotun soyayya ta karɓa shari'a ce da Hajiya Balaraba ta shigar da mijinta Alhaji Kamis, wanda take kalubalantar sa kan cewar ya ƙaurace mata. Dalilin haka ta garzayo wannan kotu domin kotu ta bibiya ta ji dalilin sa na yin hakan. Ya masu girma masu shari'a.
To, Awwal, mun gode. Kana iya komawa ka zauna.
Ni ma na gode, ya mai shari'a.
Soyayya.
Kotun tana buƙatar mai ƙara ta gabatar da kanta.
Ni dai suna na Hajiya Balaraba Haru.
Daga ina?
Asali ni 'yar garin Kano ce, amma ina zaune a Jahun.
Kin san shi?
Eh, na san shi.
Mecece alaƙar ki da shi?
Mijina ne.
Shekara ku nawa tare da shi?
Mun fi shekara 15 tare da shi.
Kina da yara da shi?
Ba mu da yaro ko ɗaya.
Me yasa kika kawo ƙarar mijinki kotun soyayya?
Dalilin da ya sa na kawo ƙara wannan kotu, wannan mutumin da kuka gani maha'inci ne, kuma azzalumi ne, sannan macuci ne, maha'inci ne wanda bai san halacci ba.
Haba Hajiya Balaraba, wannan kalmomin da kike faɗa wa mijinki sun yi tsauri da yawa. Kuma ki riƙa danganta irin waɗannan kalmomin da mijinki na sunna, Hajiya Balaraba. Duk da a ce ba ku da yara tare da shi, ai zaman tare da kuke ai ya wuce a ce kin mai irin wannan cin mutuncin.
Da ka san tashin hankalin da ya sa ni, da ba ku faɗi haka ba.
To ki sani Hajiya Balaraba, ko me ya aikata miki, a nan dai kotu ba za mu lamunci duk abin da ya fito daga bakinki ki riƙa furta mijinki ba.
Ya mai shari'a, laifi ne don na aibanta wanda ya aibanta rayuwata?
To ki sani laifi ne a nan kotu yin maganganu masu tsauri ko kuma jifan mutum da wani makami a wannan kotun.
Ya mai shari'a, a mun afuwa da wannan laifi da na aikata.
To yawwa, sai ki kiyaye gaba.
Balaraba, me yasa kika kawo ƙara kotun soyayya?
Saboda abin adalci a kotun soyayya.
Tausaya ma juna.
Shin baki yarda cewa kotu za ta yi miki adalci ba ne?
Na yadda kotu za ta min adalci.
Ki natsu ki wa kotu bayani dalilan da yasa kike ƙarar mijinki. Sannan kuma ki faɗa kotu abin da kike buƙata.
Abin da nake buƙata, ya mai shari'a, bayyane yake.
Me kike buƙata?
Ya mai shari'a, ya sake ni.
Me yasa kike neman saki a wajen mijinki da kuka ɗauki shekaru mai yawa kuna zaman tare?
Saboda aurensa a yanzu ba garkuwa ba ne a gare ni, face sarƙa da ta mamaye ni ta hana ni motsawa ko ina.
Kotu na buƙatar ƙarin bayani, kamar kin yi magana dunƙule.
Na wa Kamis halacci a rayuwa, amma ya rasa abin da zai saka min da shi sai butulci.
Hajiya Balaraba, idan ana magana halacci, baki sake magana irin wannan gurin ba.
Malam, ba da kai nake yi ba. Da mai shari'a nake magana.
Ba a zo kanka ba, Alhaji Kamis. Ka bari idan aka zo kanka sai ka bari duk abin da ranka yake so.
Afuwan ya mai shari'a, tuba nake.
Balaraba, ci gaba, kotu na sauraron ki.
Ya mai shari'a, ni ce matarsa tun talalin noma. Na ci wahalarsa tun yana matsiyacinsa kuma ɗan ƙauye.
Gaskiya gaskiya wannan ta ci abinci a kansa. Wallahi da ni ne sai na yi ɓarin makauniya da ita, sai na mata dukan da sai ta kasa bambance fari da baki. Ai ba su da mutunci irin su, haka suke.
Oda, a saurara.
Hajiya Balaraba, yanzu ba kya ganin irin wannan kalmomin da kike furta sun yi girma? Ki kira babban mutum dattijo irin wannan Alhaji Hamis.
Girma? To ai haƙuri in kalmomi na za su tada ƙura. Amma wannan bayan girma da ƙaton tumbi ba abin da ya ajiye.
Balaraba kenan. Ba komai yake ɗawainiya da ke ba face jahilci da yake damun ki. Shi isa ake buƙata tuntuni mutum yana cikin ƙuruciya ya yi ƙoƙari ya nemi ilimi. Saboda idan mutum ya riga ya girma bai nemi ilimi tun farko ba, to akwai wahala a ciki.
Kai ka san ni ba jahila ba ce.
Ai Hajiya Balaraba, da ilimi da jahilci dukkansu ana gani a yanayi na rayuwar ɗan adam. Kamar yadda mutum yake ganin siffarsa a jikin madubi.
Za ka iya duk abin da ka ga dama. Amma ina so ka sani na yi nadaman aurenka.
Ai ni nake da nadama, na yi da na sanin auren mace mara ilimi wacce za ta iya saɓawa mahaliccinmu don biyan buƙatarta.
Oda ya isa. Ku fa sani kotu ba wajen sa'insa ba ne ko kuma wajen kace na ce, kuma ba dandali ba ne inda kowa yake ganin yana da daman da zai saka baki a inda ba a gayyace shi ya saka baki ba. Muna da tsari a wannan kotun kuma muna ƙarƙashin doka ne. Kuma sannan fa duk wanda yake ganin shi ba zai bi dokokin da aka shimfiɗa a wannan kotun ba, to da akwai tara. Ba ka da ikon magana ba tare da mutum ya nemi izini bayan ya ɗaga hannu sannan an ba shi wannan damar ya yi magana ba. Saboda haka duk a kiyaye.
Ya min shari'a, a yi haƙuri da wannan kalmomi na kalmomin da ta yi min ne na ji ba daɗi.
Ki gyara salon yadda kike magana. Kada ki bari yanayin da kike ciki ya ringa sakawa kina barin ban umarnin kotu, kuma kina keta dokokinta yadda kika ga dama.
A yi haƙuri ya mai shari'a.
Ci gaba.
Ya mai shari'a, a yi haƙuri da kalmomina, na san da girmansu. Na yi amfani da su ne saboda ba ni da wani kalmar da zan kira wannan azzalumin da shi. Wannan bawan Allah da kuke gani, ni na ci wahalarsa tun muna ƙauye. Haka yake bari na ba wadataccen abinci kuma babu ruwan sha. Ba sabulun wanka kuma babu kuɗin magani. Ya sanya kafa kuma ya tafi yawon ciraninsa. Amma da dukiyar da ake nema ta samu, sai ya manta da ni da sadaukarwar da na masa, da haƙurin da na yi da shi. Da yau da daɗi da gobe babu daɗi, amma haka ya watsar da ni. Ni kan Allah ya isa tsakanina ni da kai. Kamis bai duba halaccin da na masa ba.
Hajiya Balaraba, ki daina kuka, ki ci gaba da yi wa kotu bayani.
Kamis bai duba halaccin da na masa ba.
Ki share hawayenki, ki ci gaba da gaya mana irin laifin da Alhaji Kamis ya yi miki. Shi ma kotu za ta ji daga bakin nasa. Kana ta yanke hukunci bisa ga adalci.
Duk da irin faɗi tashin da nake da Alhaji Kamis, arziki na zuwa amma sai ya watsi da ni. Ya maishe ni juji ba ni da amfani. Bai bani na yi ƙwaƙƙwaran sana'a ba sai ma kulle da yake min a gida. Ya hana 'yan uwana kusantar inda nake. Na yadda da karin maganan Hausa da suke faɗa akan namiji. Kuma na amince da mugayen sunan da suke kiransa da shi. Tabbas ba a banza shaiɗan ya zo a jinsin namiji ba. Duk wani alkaba'i da masifa yana zuwa a siffan namiji. Shi isa ban yi mamaki ba da Kamis ya fito a jinsin maza.
Ya isa haka Balaraba. Ki daina aibata mutane da abin da mijinki ya miki. Ki sani fa kowa yana rayuwa ne bisa halinsa da kuma ɗabi'arsa.
Alhaji Kamis bai duba tsawon shekarun da muka yi da shi ba, bai duba zaman taron da muka yi da shi ba, bai duba hakkin a matsayina na uwar gidansa da nake tare da shi ba. Ba tare da ya sanar mun ba, sai guda kawai na ji an shigo min da amarya a cikin gida. Waccan ita ce munafukar da na amince mata ta ci amanata. Ina ɗaukar ta da daraja, amma ashe ni banza take ɗauka na.
Ban taɓa cin amanar ki ba. Ban taɓa munafurtar ki ba.
Kina nufin aurenki da mijina yayi wannan ba cin amana ba ne?
Ai ba tusa masa kaina na yi aure ni ba. Hasali ma lokacin da ya je ya nemi aure na wajen mahaifina ban san da zancen ba.
To ai da ke da baban naki dukan ku munafukai ne.
Ni ba zan zage ki ba, kuma ba zan aibata ki ba, saboda na san abin da ya sa kike wannan haushin. Amma da a ce zan ba ki shawara, kuma za ki ɗauka, da kin daina ƙoƙarin kunna wutar da za ta ƙona ki.
Oda. Ke kuma wace ce? Sai ki gabatar da kanki.
Sunana Aisha, ni ce kishiyarta. Amarya da take ba da labarin mijinta da ya aura.
Kamis, Haka ne?
Ranka ya daɗe, haka yake.
Kenan a kanki yake ta wulaƙanta ta kamar yadda ta yi bayani.
Ni ba ni da abin cewa akan wannan, ya mai shari'a. Ga mijina nan, shi zai faɗi komai.
Balaraba.
Ya mai shari'a.
Wace ce Aisha a wajenki?
Ya mai shari'a, kamar yadda na faɗa, ita ce kishiyar da mijina ya auro auren sirri. Kuma ɗiyar boka ce.
Ke Hajiya Balaraba, ya isa haka. Kina nema ki wuce gona da iri. Ba zan iya jure irin wannan kalaman kina faɗa sirikina ba.
Kamis, zan furta duk abin da ya fi haka. Kuma babu yanda za ka yi.
Haka kika ce?
Eh, haka na faɗa.
Me yasa za ki aibata ta da 'yar boka? Nake ganin ko me ta miki, ba ta cancanci ki jefa mata irin wannan maganar ba.
Ya mai shari'a, laifi ne don an tuna mutum asalinsa?
Ba laifi ba ne, amma ba kya ganin wasu za su ɗauki wannan kalaman nan a matsayin kamar sharri kike mata ko don ta aure miki miji?
Ba sharri nake mata ba. Duk abin da na faɗa da gaske haka aka yi, kuma duk kalmar da nake faɗa daga cikin zuciyata take.
Shikenan Balaraba, ci gaba, kotu na sauraron ki.
Aisha ba kowa ba ce face 'yar gidan wani watsatsen boka wanda yake kalakanta kansa da malami. Kullum tana hanyar gidana, ina mata 19 ta arziki. Ashe ban sani ba, kura ce ita da fatar akuya. Ina mata kallon buri, amma tana min kallon ayaba. Ashe tauraruwa ce mai wutsiya, ganinta ba alkaini ba ne.
Shikenan, bayanin da zaki wa kotu kin gama?
Eh, na gama, mai shari'a.
Kamis.
Ya mai shari'a.
Kotu ta dawo gare ka. Me za ka ce game da batun da matarka Hajiya Balaraba ta gama faɗa yanzu?
Ya mai shari'a, ni kawai kusa ya sake ni. Saboda ba na son jin komai daga bakinsa. Don yanzu haka ma ko kallon fuskarsa ba na son yi. Domin idan akwai wanda na fi tsana a duniya, to shi ne.
Hajiya Balaraba, ki sani kotu ba ta da hurumin yankewa mutum hukunci ba tare da ta ji ƙorafin kowane ɓangare ba, sannan sai ta ɗau matsaya. Don haka kotu na umartar ki da ki kame bakinki lokacin da Alhaji Hamis yake bayani. Don haka idan kina buƙatar wata magana, to sai ki bari sai Alhaji Hamis in ya gama, sai ki nemi izini, sai kotu ta baki izini, sannan ki gabatar da abin da kike so ki faɗa.
Ka ji zarge-zargen da matarka Hajiya Balaraba take a kanka. Shin me za ka ce?
Ya mai shari'a, ba zargi ba ne.
Kana nufin duk abin da ta faɗa gaskiya ne? Ka tauye mata haƙƙi ta ɓangarori da dama? Kuma sannan kuma ka cutar da ita?
Ya mai shari'a, na ce ba zargi ba ne. Ƙarairayi ne kawai irin nasu na mata.
Amma Alhaji, baka tsoron Allah. Duk irin cutar da kamun zaka ce ƙarya ne?
Oda. Hajiya Balaraba, kotu tana umartar ki kar ki sake magana har sai an baki oda.
Ya mai shari'a, kana ji zai juya min zance ƙiri-ƙiri.
Hajiya Balaraba, ki sani nan kotu ce. Ya kamata ki bi umarnin kotu, kuma wannan kotun mai adalci ne. Ki sani duk abin da ya faɗa mana Alhaji Hamis, sai mun ɗora a sikeli, mun tankaɗe, mun rairaya, sannan mu fahimci gaskiyar, mu ba mai gaskiya gaskiyarsa.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.
Alhaji Hamis, ci gaba da bayaninka.
Ya mai shari'a, abin da ta faɗa gaskiya ne. Ina tare da ita tun kafin in yi arziki. Sannan gaskiya ne na yi mata kulle, kuma gaskiya ne na ƙaro aure ba tare da ta sani ba. Amma ina neman alfarma kotu ta bani dama in kira Malam Sha'ibu mai sittin, domin shi ne zai iya warware komai ta hanyar da za a fahimta.
Wallahi ban yadda ba, ai wannan rashin adalci ne. Wallahi baka isa ba. Ta yaya muna shari'a da kai za ka sako wani a ciki? Wannan ai rashin adalci ne ƙiri-ƙiri.
Kotu tana son ganin Malam Sha'ibu a gabanta.
To ya mai shari'a. Malam, Malam Sha'ibu muna nan tare da shi tun da aka fara wannan shari'a, kasancewar lokacin da muka kai wa shi Alhaji Kamis Sammaci sai ba da bayanin cewar za su zo tare da Malam Sha'ibu, domin Malam Sha'ibun yana da gurbi a cikin wannan shari'ar da ake gudanarwa yanzu haka.
Godiya muke Awwal, aikinka yana kyau.
Na gode ya mai shari'a.
Malam Awwal, a shigo mana da Malam Sha'ibu.
To ya mai shari'a. Bismillah, a shigo da Malam Sha'ibu.
Barka da zuwa akar makallahu. Na san ka kalli duk abubuwan da yake tafiya game da wannan shari'ar a ɗakin jira.
Wannan gaskiya ne.
Malam Shu'aibu, kotu za ta so ta san ko kai wane ne.
To alhamdulillah, sunana Shu'aibu Aramma mai 60. Ni haifaffen ƙasar Nijar ne, garin Maraɗi. Neman karatun Alƙur'ani mai girma shi ya kawo ni nan. Har kuma Allah ya ƙaddara zamana a nan, na yi aure. Amma lokaci bayan lokaci ina zuwa gida da iyalaina in dawo.
Menene alaƙarka da Alhaji Kamis da matarsa Hajiya Balaraba?
Alaƙana da Alhaji Kamis ita ce, matarsa ce Sila.
Ƙarya kake yi, ni ban san ka ba.
Ba tarbiyya ba ne ƙaryata malami kamar wannan kai tsaye. Shin baki san an ce malamai su ne magada annabawa ba?
To ni ya mai girma mai shari'a ban san shi ba.
Kada ki sake magana sai kotu ta baki izini. To alga ta malam, ci gaba da bayaninka.
Wata rana ina zaure ina karatun Alƙur'ani mai girma, sai na ji sallamar Hajiya Balaraba da aminiyarta Hajiya Sakina. Na yi musu maraba tare da basu guri suka zauna. Bayan mun gaisa ne Hajiya Sakina take gaya min cewa wannan ƙawarta ce kuma aminiyarta. A cewarta mijinta ne ya ƙi sakan mata mara. Ita ta sa so mijinta ya sakan mata mara saboda ta samu damar zuwa irin kamar Dubai, irin sai Saudiya, tana saro kaya tana kawo su Najeriya. Saboda haka ne take so a mallaka mata shi yadda za ta juya shi a hannunta. To fa da Hajiya Sakina ce ta gama bayaninta, sai ita ma Hajiya Balaraba sai ta ɗora da cewa, Malam, ina ganin yadda matayen da mazajensu ba su kai yadda mijina yake ba, amma suke fantamawa da matasan 'yan shilan samari. Amma ya ƙi ƙasani ya ce min duk abin da nake so rubuta masa. Shi kuma ya saka a yi min oda har gida. Ai tsakani da Allah akwai cutarwa a ciki. Yanzu fa an waye, yaushe zan zauna a gida da lafiyata da ƙwarina duk a cewarta. Da na gama jin bayaninsu sai na ce to shikenan su je zan yi addu'a. Buɗar bakin Hajiya Balaraba sai ta ce ita ba addu'a take so a yi ba. Sai ta ce mini a yi mata aiki duk tsadarsa kuma komai haɗarinsa. Ta fi so a yi mata aiki sha yanzu magani yanzu ko nawa ne za ta bayar. Ni ko da na fahimci cewa zuciyarsu ba imani ce da su ba, sai na musu hikima irin tamu ta malamai. Sai na ce mata dole sai an samu ƙwaƙwalwar tunku da zuciyar jaki. Sannan akwai kayan aikin da za a haɗa su ma sai an saya. A nan ne dai muka yi lissafin kuɗi naira 1,200,000, sai ta ce babu kuɗin a hannunta. A nan ne ta ce mini ba ta da wannan kuɗin a sannan, amma an haɗa ta da yaro su je gida ta bayar. Sai na tura ɗiyata Aisha ga ta nan, ta bi su har gida ta ba su kuɗin. A wannan zuwa gidan da ta yi ne shi kuma Alhaji Kamis ya fara ganinta, sannan kuma ya ji yana son ta a zuciyarsa. Duk da cewa ita ta ce masa ƙanwar ƙawarta ce, kuma shi bai nuna mata ba a lokacin. Ni kuma ta ɓangare na sai rashin tsoron Allahn Hajiya Balaraba sai ya dame ni. Sai nake tsoron cewa kada su je su samu wani bokan ko kuma wasu malaman da ba su da tsoron Allah su je su cutar da Alhaji. To a sannan ne yasa aka yi min bincike kyakkyawa a kansa, aka dawo min da sakamakon cewa shi mutumin kirki ne kuma baya tauye mata haƙƙinta ko ɗaya. Daga nan sai na yi ƙoƙari na haɗu da shi, sai na fahimtar da shi abin da matarsa
Da aminiyarta Hajiya Sakina suke ƙulla masa. Ya yi godiya sosai. To fa daga nan ne muka saba. Lokaci bayan lokaci yana zuwa ya min alheri. Ni kuma na duƙuba da yi masa addu'a da neman tsari ga sharrinsu. Ana nan sai wata rana ya zo gurina, sai Aisha ta fito ta kawo masa ruwan sha. To a nan ne ya sake ganinsa kuma ya nemi aurenta. Ya nemi a yi komai a cikin sirri saboda matsalar Hajiya Balaraba. Ni kuma daga wajena na dinga karɓar kuɗi a gurinta da zummar yi wa mijinta asiri. Kuɗaɗen duk da na karɓa a hannunta da suna saya wa 'yata Aisha kayan ɗaki ta aure mijinta. Ya mai shari'a, wannan shine abin da na sani.
Hajiya Balaraba, kina da ƙorafi ko kuma ƙarin bayani akan bayanin da wannan malamin ya yi?
Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce.
To, wannan kotun mai adalci ta amince da cewa ƙarar da Hajiya Balaraba ta shigar na neman hakkinta tare kuma da neman saki daga hannun mijinta, hujjojinta masu rauni ne. Saboda haka kotu ta baiwa Alhaji Kamis zaɓi. Idan ya so ya rarrashi matarsa su ci gaba da zaman aurensu. Idan kuma ya so zai iya ba ta takardarta kamar yadda ta nema da farko.
Alhaji Kamis, ka ji abin da kotu ta faɗa ko?
Dama ni tuntuni babu aure a tsakanina da ita. Na daɗe da sakinta, shine dalilin da yasa ta ce na ƙaurace mata. Mummunan manufarta ta daɗe da bayyana a gare ni. Tun lokacin na rubuta mata takardar saki, na ci gaba da zama da ita ne saboda kyautatawa irin tawa. Sannan na ba ta lokaci ne ko za ta gane ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Sai na fahimci ƙarancin addini ya sa ta kasa fahimta ta, ta kasa gane cewar akan hanyar ɓata take. Sannan abin da ta manta ba ta sani ba, ba kowane malami ba ne malamin tsubbu. Akwai malamai da yawa irin su Malam Sha'aibu da ba sa irin wannan shirkar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na cuci kaina, na rasa inda zan sa rayuwata. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri ka yafe mu.
Na ba ki dama amma ba ki yi amfani da ita ba. Ki je Allah ya shirye ki.
To jama'a, kun ji yadda dai ta kaya tsakanin Alhaji Kamis da Hajiya Balaraba. A nan dai shari'ar Alhaji Kamis da Hajiya Balaraba ya kawo ƙarshe. Muna fatan wannan dai zai zama izina ga matan aure masu bibiyan malamai domin neman wani irin biyan buƙata.
Kotun soyayya, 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 soyayya,